Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Da duba lamarin yaya lamarin rayuwa yake. A'a, wani daga wani gida ya taso? A'a, wani wane ne ya haife shi, ko kuma wani da wane ne ya yi zamani? Kamar misali ne yanzu inda muke da kai, kaga kai ba farauta kake yi ba. Yanzu sai a gaya min sunanka, na san sunanka. To insha Allah sai na san sunan mahaifinka, sai na san sunan mahaifiyanka, ko kuma in kana da ɗa da kake so sai na bincika. A in ce a to ai mai gida wani ɗa ne ya fi so a cikin 'ya'yan shi, ko kuma a'a wata ma cikin matan shi, ko kuma a'a matan shi menene sunanta? Ko kuma a gaya mu mahaifinka ko kuma kakanka. Haka.
To kamar yanzu misali akwai mutane da yawa da zaka cimma kai a iya fahimtanka kamar an busa ƙaho ko kuma an tada kiɗi, in sun ji kiɗin gidansu sai aka cikin na rawa. Menene ke sa irin hakan?
Eh, ai na gaya ma, na ce duniya ba na rago ba ne, lahira ba na rago ba ne. Shi wannan kiɗan da kake gani, kiɗa ne wanda idan aka yi ma mafarauci zai tuna, a ai a daji kaza sun taɓa arangama ko da Fulani ko da ɓarayi, Ko kuma a'a waɗansu sun zo sun nema ko sun kama nama sun ƙwace. To shi kuma makaɗi idan ya zo zai kira ko mahaifin shi da ya taɓa rasuwa, ko kuma wani nashi ko abokin shi da ya taɓa rasuwa. Idan ya tuna sai kaga tsimi ya kama shi.
To masu sauraro, kuna sauraron tattaunawar mu ne da Babawo Eskila a kan shirin Ba Rabo da Gwani Ba, wanda Hausawa suke ce ma mai da kamatai. In mun dawo hutun rabin lokaci za mu saurari wanga kiɗin na farauta, mu ma mu ji yaya yake.
Kucawa ke Allah dai sarki, tauri ba ma tauri ba wiwi.
Sarki Rabe.
Zuwa wani Allah sarki, sarki mai babban suna, mai babban suna a daren biki.
Amma da arguna ɗan yari.
Mutanen kura da sarkin Azare, jinka sarkin Azare.
Mai tafiya da ira baban gwari.
Dan gwari mai dala mai sai dai to wannan ne. Da kuma goma
Ya da muka ana.
Allah dai sarki. Ya ba mu
Amma da sarki sama ji Roma.
Amana ci ruwa amana sai da Allah.
Dubu zuwa ga wani kaura.
Ba kansilan kansiloli zaune daidai da magana ce Allah dai sarki.
Kira nike Rabe.
Rafa akubar kamar garin bako Allah dai sarki. Kamar kira Ana harman kana gyaran sheka.
Ba kan da hari musu.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku kafin mu je hutun rabin lokaci, muna tattaunawa ne da Babawo wanda aka fi sani da Babawo Eskila. Yanzu Malam Babawo, za mu ɗan baka dama kaɗan buga muna wanga gangan farauta mu ji yaya yake.
To.
A lafiya sai wasa, makaɗin maza ba duba. A lafiya sai wasa, makaɗin maza da sarakuna, makaɗin mutanen Neja, subhanallahi, makaɗin maza ba duba. Subhanallahi, zaki baban Garba, tashi da alhamdulillah, tashi da alhamdulillahi, zaki baban Garba, makaɗin maza ba duba. Subhanallahi, kira alewa ne sai an da, kira alewa ne sai an da, a kira wani da kowa ya yi. Subhanallahi, makaɗin maza ba duba, ya aka ya za a yi ne, na'am, zaki baban Garba. Mazar gidan Lawan Eskila.
Duna kai mai rogona.
Yake zai ganin magwana za a
Bismillahi Allah.
Wani za ka fara Allah, Allah shine farko ba, Allah shine komai.
Na fara da sunan Allah.
Da sunan Allah muke fara, sunan muke karewa ba, da sunan muke karewa.
Duna.
Haka zai ba
Wal wallahu ahadu Allahu samadu wala bi wali wala bi walada wala bi wa kullahu huwal ahadu madogara.
Jahili ba furta. Jahili.
Allah mai gabar mai yamma.
Kasan bakwai, Allah mai gabas mai yamma.
Allah mai kudu da arewa.
Allah mai dare mai rana ba.
Mai fita da rana daga gabar ya faɗa da yamma.
Sai Allah ba, wannan sai Allah, sai Allah.
Duna ya baka yau ya baka gobe.
Sai Allah ba, sai Allah shi ne baka yau.
Godiya sun tabbata ga Allah madogara da ya nuna mana wannan rana.
Ba gidan rediyon Palestine.
Da mu a gidan rediyo Prestige.
Palestine radio ba Najeriya ba.
Duna na faɗa, na faɗa.
Ina jin ka ba, ina jin ka, ina.
Salamu alaikum jama'an Niger State.
Assalamu alaikum ba kawai mugu ne ta wani
Birnin jihar ko ƙauye.
Kai mun ta koyawa bawo.
Nuna bayan sallama.
Subhanallahi, ya aka za a yi? Bayan sallama sai ka musu gaisuwa bawo.
Bari in gaida manyan jihar mu.
Manyan jihar mu bawo.
Allah da darayan sarki.
Allahu amin. Sarkin sarakuna.
Dan Bago uban Hassan da Hussein.
Kai dan bako jikan bako uba san
Da yawa baba ka da haƙuri da mutane, Allah shi ya baka da na fama.
ina son ka wallahi. Tsawon gundi abun musayan sabo. Tsawon gundi abun musayan sabo bawo.
Duk da kai mai rogona, mu je mu gaida da kan jiya ka ji tsami.
Wallahi ya ka za a yi na zaki baban Garba. Kai nakan je ka ji tsami kan daki sai an taru.
Mu gaida Baba Ibrahim Badamasi baban gida.
Kai Baba Ibrahim Badamasi ya biya kuma shi bawo.
Allah ji kan Maryama nuna shi ya sa a rayuwa idan kai abin alheri ko kana da rai ko ba ka nan, wane ne ya je kudu ya dawo da fedira arewa ka je da ni mutum Maryama gaya masa Allah ƙara ba shi lafiya lau, Allahu ya sa ya gama da duniya lafiya lau.
Allahu amma Allah gafarta mata bawa ya ke za a yi. Kai sai bi ka wa in ma shi sai bi ka. Sai bi ka bawa, sai bi ka. Kai sai shi bawa wallahi, sai shi dole. Sai shi kai mijin Maryama, kai inuwa Allah masoyin shi mutum Aisha. Allahu amma Allahu amin. Allahu amma Allah kare mana shi.
Duk da kai mai roƙona, mu je mu gaida gwamna babanmu Abubakar Sani ɗan Bello, ɗan Bello magadin Bello.
Baba ya kaza ganin magana za a ba. Gwamnan gwamnoni, gwamnan gwamnoni, gwamnan gwamnoni baba, gwamnan gwamnoni. Subhanallahi. Dan Bello jikan Bello baba, ina jin ka wallahi, ina jin ka.
Gaya masa yaya jeji da mutane, ya daɗa haƙuri da mutane.
Allah ne ba kara mai. Kai, dare inu Allah mutum Aisha.
Ka san mulki da kake gani mai ƙaho, shi mulki babu mai iyawa sai ramani, sai dai bawa ya kimanta, to Allahu ya dafa maka abin da ba za ka iya ba, Allah sa ka iya domin zati.
Mulki ba kai ba ya kai baba. Mulki maganin kowa. Sai Allah baba, sai Allah wallahi, sai Allah. Allahu akbar baba. Allahu akbar. Allahu akbar ba kan na fara ba.
Allahu ya sa ka gama da jama'an da lafiya lau.
Allahu akbar ba subhanallahi.
Duk da kai mai rogona, mu je mu gaida Baba Yakubu Salamu, shi ma mu gaida shi.
Baba ya kai zai ganin magana ba. Kai Baba Yakubu subhanallahi sai muna sanar da shi. Sai muna sanar shi baba.
Nuna mu je mu gaida Baba Sani Tiriwanti, yanzu shi ne sanata mu.
Subhanallahi ya kai zai. Kai Baba Sani 313 ya biya bashi bashi baba. Kai shi ne sanatan sanatoci ya biya bashi bashi ya
Duna mu gaida ɗan majalisa babu.
dan majalisa subhanallahi, dan majalisar da ba a baba ya kai zai subhanallahi
Duna kai mai rogona, abun baɗi a baiwa mai baki. Nuna bayan na gaida manyan jihar mu, mu koma kan mafarauta.
ya kai zai baba ga yi magana sai mu da wasu salakan subhanallahi mafarauta Najeriya gaba ɗaya.
Duna kai mai rogo. Duna kai mai rogona, gaji tambarin Alhaji Mantari, baba mara mutan Limawa.
Subhanallahi baba ya kai zai ganin ba subhanallahi. Alhaji Muntari Umar sarkin dawa gaba ɗaya, sarkin dawa gaba ɗaya, sarkin dawan nesa gaba ɗaya, ko sun ki sun yadda ya kai baba.
Duna mai tafiya da Alhaji Baba.
Subhanallahi. Alhaji Baba, Alhaji Baitullahi, Alhaji Baitullahi ya kai baba.
Duna mai tafiya da sarkin dawa Lado na sabuwa.
Kai sarkin dawa Lado, dawan namu roƙo namu ya kai baba.
Duna mai amana da hazan cirela.
Subhanallahi. Mun gina ƙofar Tamburawa, Alhaji Umar Tamburawa, baba ya kai zai subhanallahi.
Duna kai mai rogona, mai tafiya da balajan mutum.
Kai subhanallahi ya kai zai.
Duna mai tafiya da sada auke uban gaya.
Kai sadauki uban gayya, ruga
Duna kai mai rogona, wane da dole rigan sagi.
ya kai zai ganin magana za wane shi dan uban sai dai ƙarya, wane shi dan
Tangare in gashi a shaura.
wannan ya zama dole baba, wannan ya zama dole.
Duna fasayak fi ga homallahu.
Subhanallahi ya kai za a yi. Fi kan wallahi. Kai da Hausa, kai da Turanci, kai da Larabci, subhanallahi, fi kan wallahi.
Fasayak fi ga homallahu.
Kai da Hausa, kai da Turanci baba.
Almaliku mulki Allah baban bango.
Allah ya rahama baba, subhanallahi.
Allahu raba mu da shirin mutum da na aljan.
Allahu akbar, Allahu
Da na ba mu zaman lafiya lau a jihar mu.
Allahu akbar, ya kai za a yi.
Nuna mu koma kan matasan mu na yanzu.
Kai kuma kan matasa, zaman lafiya, kai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, zaman lafiya ya fi komai.
To maza ku zauna da juna lafiya lau. Maza ya taimaka wa iyaye.
Kai a taimaka ma iyaye, a nemi sana'a, baba ya kai za a yi.
Dole kai mai rogona, wa za ya baka yau ya baka gobe.
Wannan sai Allah ba, wannan sai Allah, wannan sai Allah ba, sai Allah ya kai za a yi.
Duna ga yawa matasa.
Ina jin ka wallahi, suna jin ka baba. Subhanallah.
Kun ga halin da muke ciki yanzu, iyayenmu abin da za su ci sai sun zubar da hawaye.
Kai wallahi kai baba yanzu rayuwa ta tsara baba.
To mu tausaya musu domin zafi.
Subhanallah. A taimaka ma iyaye shine baba ya kai za a yi.
Kai maza a dinga sallah, a je makaranta ko a nema sana'a a mazaje.
A dinga sallah, kai a je makaranta, a yi karatu, a nemi sana'a, a taimaka ma iyaye, a taimaka ma iyaye baba ya kai za a yi.
Dole kai mai roƙona, Allah ke da magani ba mu ba.
Mu kuɗi muke gidan sai dai ƙarya baba ya aka ya za a yi.
Duna mu Da dukan jama'an Naija, da ɗan kasuwa, da mai aikin gwamnati, da mai aikin hannu, Da malami, da mai noma.
Kai, jama'a ne daga nan kuma Kaduna bawo. Da mai noma.
Allah da ba mu zaman lafiya lau a jihar mu.
Allahu amin.
Abin da za ya zo idan ba na alheri ne ba.
Allah kare mu da shi.
Allah kare mu da shi domin Kaduna, mu je mu gaida commissioner of police, shi ma mu gaida Ali domin gaida.
Allahu amin. Allahu amin. Subhanallahi.
Dole kai mai roƙo.
Ya kai.
Mu je mu gaida Oga Hassan, baban dahuwa, mai gane itacen yaro, mai maganin barayin birni, mai maganin barayin gari.
Mai maganin barayin daji ba.
Dole kai mai roƙo.
Ya kai za a yi.
Allah madogara.
Allah shine madogara.
Raba mu da iyayenmu lafiya lau.
Allahu amma Allahu
Duna ga yawa iyayenmu.
Suna jinka wallahi, suna jinka.
Ku tuna, ku ne kuka roƙi Allah ya haife mu.
Kai baba,
To wa za ku roƙa ya shirya Wane ne ihdinas siratal mustaqim?
Sai shi, sai shi wallahi baba, sai shi. Allah ne wannan baba, Allah ne wannan.
Baba, mama, ku ɗau haƙuri, mu danga wa ƴaƴanmu addu'a.
Komai nufin Allah ne, komai nufin Allah ne.
Ku ne kai mai roƙo.
Subhanallahi, ya kai ya za a yi.
Allah ke da magani ba mu ba.
Baba mu shi ne.
Nuna na faɗa gidan rediyo Prestige.
Subhanallahi, mu tafi Kaduna baba. Ba Najeriya ba, ƙasar ma na zancen su ba.
Ga al'adun Hausa,
Al'adun Baba, ba al'adun Hausa.
ga al'adun Yaroba, ga al'adun Igbo, ga na Gwari, ga na Nufa.
Kai, ga al'adun Subhanallahi baba.
Idan kana so ka ji labarin ƙwarai, kama gidan rediyo
Ka zo ka Kai, gidan rediyon Prestige. Kan
Madalla, madalla.
Ta fi ƙarfin rago, ta fi ƙarfin rago.
Dole kai mai rogona.
Ya aka yi baba.
Oh God of creation, help our youth to help our leaders to develop with peace and unity.
Kai, kai da Hausa. Allahu akbar. Allahu akbar.
I call you all our youth, even though you are Muslim, even though you are Christian, any religion condemn a violence. I pray to Almighty Allah.
Jahili baya kiɗa baba.
May Allah give Allah and poverty.
Allahu Akbar.
May Allah be continue bless us.
Allah.
Ka ce da ni amin.
Jahili baya kiɗa baba.
Na bar ku lafiya lau. Oi.
Kiɗa ne wani sai an ja. Da ikon Allah, da ikon Qur'ani.
Dole kai mai
Da ikon Allah, baba ya kai
Ka yawa jama'an Naija.
Jama'an Naija baba. Ba su na
Allahu ya dada ba mu zaman lafiya lau.
Allahu amma Allahu amma.
Duna ga yawa mutane.
Baba ya kai. Suna jin ka
Na da bar ku lafiya a rana.
Sai wata Sai wata
Idan ka ji sallama na maza. Duna da ban da sata Na faɗa ga yawa Kabiru na gaida shi.
Subhanallahi baba. Allah ya baba. Ina son ka wallahi. Kai, da Allah mai
Ka bi ce muku yan duniya
Duniya da lahira, duniya da kyawawa.
Abin da ke faruwa a ƙasar mu, Allahu kai mana sauƙi domin zaki.
Allahu amin.
A bayani, ka yi ma ƙasanmu waƙa, ka yi ma shugabanninmu, musamman nan Naija, tsofaffin shugabannin ƙasa, gwamnan Naija, ka yi jan hankali akan matasa na su zauna lafiya. To masu sauraro za su yi tunanin cewa to ai wanga kiɗa ne na farauta wanda yake 'yan farauta faɗa aka san su da shi. To me yasa ka yi tunanin bari ka ba da ƙarfi akan zaman lafiya da kuma bayani na kan matasa su bi iyaye?
Alhamdulillah, shi farauta da aka sani, kasan shi rayuwa na yau da kullum sai Allah. Lokacin da can baya mun taso mun tarar a farauta, idan aka je farauta sai kaga wannan idan ya kama gada, sai wannan ya ce kai mu ba mu kama ba, to mu ƙwace mana ko kuma mu yaƙe su. To ana ta yin wannan, ana ta yin wannan, ana ta kashe juna. Sai aka zo iyaye suka zo suka ce kai, ai to ai addinin mu ya haranta musulmi ya zama mu da musulmi dan uwan shi da jini. A to me zai kawo irin wannan? A to me ya kamata a yi? To a haɗa kai mana, a mai da ita kamar ƙungiya. Kamar idan aka je, idan karen wannan yana da kare, sai ita takama, ai ina da babban kare, kai ma aka ce bari in takama, maimakon a je a yi faɗa.
A ce a to ai ni ma bari in samo kare lafiyayye wanda ai sai ko gada ya tashi sai ya kama mu. Shikenan sai aka daina faɗa. To faɗan kenan da aka koma sai a ga to ai wannan na zo da kare an gada ya fito, karen wani ya kama, sai ka ji ana a'a alabuɗa kai ai. To sai aka zo harkan faɗa a farauta, sai aka daina, aka yi salo, aka zauna lafiya.
Na'am, to a wanga tambaya naka ne na karan kanka. Menene kake tunawa akan wanga kiɗan da kake da kullum ka tuna shi sai ka ji daɗi?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ganga ta ja mun inda ban taɓa tsammanin zan je ba. Wannan ganga an taɓa ɗauka na, na je na presenting Nigeria Art and Culture a Abuja. Wannan ganga ta ja mun abin da zan ce alhamdulillah, saboda a kanta na samu muhalli mai kyau, na gyara ɗakina, ina samun sutura mai kyau, har wani ma yana kusanta na, shi ma ina taimaka mai.
Na. To a cikin wanga tafiyan kuma ka san duk inda aka ce abu na da dama akwai lokacin da kuma yana da matsala.
Gaskiya.
Ko da a ce kiɗan a wajen farauta, akwai wani farauta da ka taɓa zuwa ka sha wahala ka ji kamar da ba kiɗan kake yi ba?
Eh, a gaskiya a farauta hakan ya faru da ni, ba ma a farauta ba. Ka san halin rayuwa. Da ga kaman wajen biki, za ga yara ne za su zo su same ni. Wani eh, dan Allah muna sha'awanka, amma muna so kai muna kiɗa. Sai in ce to ku waɗannan samari kun gaya ma manyanku? Wasu a ce a ai mun gaya musu, an ce ba damuwa ba faɗa. To ku kar ku gayyace wani wanda ko wataƙila yana baƙin ciki da auren, ko kuma shi hassada, ko kuma can wani abu ya taɓa haɗa su. Kar in zo ina kiɗa a ga in a to in wance ya ji labari, wance ya ji labari, maimakon ya zo wajen ya yi alheri ya taya wannan murna, sai kaga ya zo ya nemi matsala. A gaskiya ina zo akwai ran da ina kiɗa, ina kiɗa, ina kiɗa, ina gida ne ma, wasu yara suka zo su huɗu da angon, suka zo suka same ni, suka ce babawo eh, ni ne zan yi biki, ina so kuma ka zo kai mun kiɗa. Suka kawo mun sweet da ₦2,000, don Allah an yi haƙuri. Na ce kai, ₦2,000 kuma ba ku ga halin da ake ciki ba? Sai suka ce mun a ai in Allah ya da ba wani abu, zan raka su ne kawai a je wajen ɗaurin auren sai a dawo. Shikenan sai dai na duba ya ce to ai zama kurin ba daɗi, tunda kaga shi ne ta hanyar da nake ɗan samun wani abu. Ya ce to bari in je. Shikenan mun je ɗaurin auren mun dawo. To da muka dawo sai muka ɗan fara kiɗa, kasan lamarin matasa, na ga wannan na buge-buge, wannan yana buge-buge, sai na nan da gangana na je na samu ango, na ce ai ango eh, tun da ma ka gayyace ni ne mu je wajen ɗaurin aure mu dawo gida ka kawo mana abinci mu ci. Ya ce eh, ya lafiya? Ya ce a'a, ai na zo taya ka murna ne, ba wai na zo ba ne in taya ka tsiya. Mu yanzu ka sallame mu, saboda kaga irin waɗannan yaran mahaukata je can su sha ƙwaya, sun zo sun fara buge-buge, su ba su bani ba kuma sun hana a bani, su ba farauta ba, su dai kawai dai dan dai mata su ce a'a ai gode ai so bai kashe mutane. Shikenan na ɗauki gangana na wuce. Zuwa ƙarfe 2 shi aka kira ni, sai aka ce mun babawo, a inda ka yi wasan nan ka tashi, wani yaro da shi da abokin shi ne ma fa, wai abokin shi sun zo ko wucewa ne ko ya aka yi, sai wannan ya ɗauki sanda, wannan ya ɗauki sanda, sai ya mai duka, sai aka samu matsala. Shi wancan yaron Allah ya mai cika. Shikenan sai aka kama mutum, to ai makaɗi shi ya zo ya yi kiɗa aka kashe mutum. Aka zo, ka san halin rayuwa, wani yana son ka, wani baya son ka, ka san duk abin da kake yi sai ka samu maki. Shi kenan na ce to ni dai na miƙa ma Allah komai, ni dai wannan dai ina nema ne zai in ci. Na je wajen nan na bancin mun dawo, a wajen ma ban yi kiɗa ba, abincin ma ba a kawo mana ba, da na ga sun fara buge-buge na wuce. To ni nake ni ma me na tsaya wani buge-buge kawai. Eh, abin da na san an taɓa yi kenan ya sa gabana.
To daga ƙarshe menene kiranka ga matasa?
Alhamdulillah, alhamdulillah. To ni dai ina gaya ma matasa, dan Allah dan annabi, su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗauransu ɗaya, saboda yanzu lamari na rayuwa sai fa kana da shi za a kalle ka. Yau idan baka nutsu ba ka ce haka za a ɗauka mata a baka, ko kuma ka duba gwamnati, wallahi suna iya gwargwadon ƙarfin su, kasan babu mai iya yi. Kai baka ji na faɗi ba, na ce mu gwamnati ya daɗa haƙuri, Shi fa mulki ba mai iyawa sai Allah, sai dai bawa a kimanta. Duk yin wa bawanka sai wani bawa ya zage ka. Aka yi ma annabi, balle mu. To shi harka da kake gani na rayuwa sai da haƙuri. Don Allah, don annabi, matasa, mu tsayar da sallah, mu nemi ilimin Muhammadiya, mu san matsayin mu, mu su waye ne. Ka san kai a rayuwa, don't allow overconfidence much on you, ka nuna kai ka fi kowa. A'a, idan yau Allah ya ba wani, ka yi haƙuri, kai ma zai baka. Mu zama mu masu haƙuri ne, saboda gaskiya al'amari da nake yi na kiɗa, wasu suna ganin kamar ni nake haɗa faɗa, kuma ni a wannan kiɗa ni NCE ne, kamar koyarwa nake yi a harkan kiɗa. Wallahi ba wai na yi fariya ba, Allah shi ke shirya. A wannan kiɗa na jawo yara, wasu sun je soja, na ziga su, na ce a lokacin da Bago yake a banga, na ziga wa'yansu, na ce suna gani na da gangan nan fa zan je makaranta. Wallahi na rantse da girman Allah, tun daga COE nake takowa in zo har nan anguwan malamai bayan gidan sarki. Wallahi wata ran zan ci, wata ran ba zan ci ba. A shikenan, sai wani zai ce kai ba ma fa kai ya ne. Wani da ga tela ne, wani da ga makaniki, amma a cikin matasa da ga wani watakila ya yi laifi a wani gari can, in ya tashi guduwa nan zai zo. To duk abin da wannan ya yi, sai kaga wani yana bin shi. Kaga duk wannan bai dace ba. Ga uwa ga uba, mu tausaya musu, mu zama su mu masu haƙuri ne da juna, mu zauna da juna lafiya. Addinin mu ya haranta ka zama mu da musulmi ɗan uwanka. Shi yasa ka ji na ce, "Oh God of creation, help our youth to help our leaders." Na ƙara cewa kuma, "Oh God of creation, help our youth." Na ƙara faɗi sau biyu. Sannan na ce to tell the youth, any religion contain a violence, any religion needs peace and unity. Idan kana so yau gwamnati su yi maka abu, baka zauna lafiya ba, kana kai saran wani, ko kai ne yanzu zaka ɗauke ni aiki, ka ce zo in yi aiki, aka ce wata ran ni ma sare ni zaka yi. To ina kira ga matasa, dan Allah a yi hankali, a san abin da ake yi. Ni a yanzu ma da nake gaya mu akan ire-iren wannan abin da ke faruwa a Mina, na bar Mina, daga Kaduna nake wallahi, can na koma can ni alhamdulillah, can ma ni komai ana mu wallahi, nan anan aka haife ni.
Takama da madoka gaba da baya, dama da hagu, dan kuma zuwa hutawa. Ni ne kamar ɗan rakiya, ni an bincika kusan uban tafiyar ne. Ni ne takama da madoka, taso da gudu, taso da gudu da ake titi, taso da gudu uku kudan
To jama'a, kun saurari tattaunawanmu da Babawo Eskila. Nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na Ba Rabo da Gwani Ba Mai da Kamata Yi. A madadin hukumar gidan rediyon Prestige FM da ta ɗauki nauyin kawo muku wanga shirin, sai ni Kabiru Abubakar nake cewa da ku a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa wani makon da sabon shirin kuma. Salamu.
Ni horon Bala guda ɗan dara, ni horon sarki Kamadi, ni horon sarki Kamadi, ni horon Sani Gwani idan da.
Mun gode da ziyartar tashar mu ta Bahar Nur TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu da ke Facebook ko Instagram ko YouTube ɗin domin samun wasu sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun ɗora sabon
Barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure ku ki danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share.